Sunana Abdulrazak Alkali, kuma ni ne shugaban OGP daga ɓangaren ƙungiyoyi masu zaman kansu. A yau kuma mun yi tattauna ne kan yadda muka gabatar da jadawalin shi Kano OGP, wato wanda ya fara daga shekara 2024 zai ƙare 2026, wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya sa ne saka hannu a kai, wanda kuma shi ne zai kasance wato jadawalin da zai jagoranci aiwatar da shi OGP a jihar Kano. OGP wato ma'anar gudanar da shugabanci a buɗe, wanda zai taimaka al'umma ya tabbatar inganta wato service delivery, kamar dai ɓangaren lafiya, ilimi da noma. So duk OGP yana magana a kai, yana magana kuma kan yadda za mu yaƙi cin hanci da rashawa a Kano, da kuma tabbatar da cewa duk wani harkar ba da kwangiloli an yi shi a buɗe inda jama'a za su san me yake gudana.
To yanzu me kuka cimma a wannan taron na yau?
So abinda muka cimma na farko dai, shi wannan jadawalin mun bayyana jama'a shi, kuma mun rarraba shi, kuma za a sa shi ma a website ɗin gwamnati domin duk mai son ya nema ya karanta ya ga mai OGP Kano gudanar da gwamnati a buɗe yake zai iya gani. Kaga wannan mun kuma gudanar da wato tsare-tsare na yaƙar cin hanci da rashawa, wato Kano State Anti-Corruption Strategy, shi ma an gabatar da shi ga duk mai son taimaka wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Wayannan jadawalai za su taimaka masa wajen fahimtar me zai yi da kuma suwa da suwaye suke yaƙi da wannan tsari. Wannan abin da ya faru kenan a wannan taro namu.
Muna godiya.
Yawa, na gode ɗan Gambo.